أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. متكئين على فرش بطائنها من استبرق.
الله أكبر.
وجنى الجنتين دان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كأنهن الياقوت والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'i na yabo da godiya da jinjina ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon sake haɗuwa a wannan yammaci mai albarka na 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ya yi daidai da 27 ko da 8 ga watan biyu miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam, idan labarin ya inganta, yau shekara 2025 daidai da 26. Mun haɗu a wannan yammaci mai albarka na Lahadi ba don komai ba sai don ci gaba da gabatar da karatu na fassara ayoyi na Alƙur'ani masu girma wanda muke gabatarwa kai tsaye a wannan masallaci na Ahlus Sunna wal Jama'a da ke wannan anguwa ta Olkarmu, a inda muke gabatar da wannan darasi mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya ba mu dama da iko na karanta daidai da kuma yin aiki da daidai, ya kare mu daga kuskure da kuma yin aiki da kuskure. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin bayinsa na gari waɗanda za su saurari maganar Allah kuma su yi aiki da ita. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar yadda aka saba kamar kullum a cikin waɗannan ayoyi da suke cikin suratul Talaq, wanda muna ƙarshe-ƙarshen surar da izinin Allahu subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya datar da mu wajen karanta daidai da kuma yin aiki da daidai, ya kare mu daga kuskure da kuma yin aiki da kuskure. Allah ya kaddara mana faɗan abin da zai zama daidai a gare mu kuma ya taimake mu a rayuwar mu mu yi aiki da shi gwargwadon abin da Allah ya hore mana.
Wannan littafi da muka sanya a gaba, Allah ya sanya yana daga cikin abin da zai cece mu a ranar alkiyama gaban Allah gobe alkiyama. Allah ya nuna mana daidai ya ba mu ikon binta, ya nuna mana kuskure a matsayin shi da kuskure ya ba mu ikon bin sa baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا.
Na'am.
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. أعد الله لهم عذابا شديدا. فاتقوا الله يا أولو الألباب الذين آمنوا.
Fattaqullaha.
فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا. قد أنزل الله إليكم ذكرا.
Allahu akbar.
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات. ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور.
Allahu akbar.
ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار. جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Na'am.
قد أحسن الله له رزقا. الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن. ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن
Allahu akbar.
لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi fahasabnaha hisaban shadidan wa 'adzabnaha 'adaban nukra. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya gama mana bayani game da hukunce-hukunce da dokoki da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya tsakanin ma'aurata wanda suka shafi hukunce-hukuncen saki da idda da kome da ciyarwa, to sai Allah subhanahu wa ta'ala don ya nuna muhimmancin waɗannan dokoki da Allah ya yi magana a cikinsu, to domin Allah ya nuna muhimmancin su da kuma ƙarfafar waɗannan dokoki da Allah ya yi bayani, kamar yadda malaman tafsir suke faɗa cewa walamma zakara Allahu jumlatun min al-awamiri, bayan Allah ya gama bada wato ainihin ambatar umarni da ya riƙa bayarwa a dunkule a ayoyin da suka gabata, to hazzara min al-i'radi an tilkal awamir, to sai Allah zai hazzarar, Allah zai tsoratar game da wato ainihin waɗanda suke kawar da kansu An tilkal awamir, game da bin waɗannan dokoki da hukunce-hukunce. Wa bayyana anna aqibatuhu sayati sayyi'a. Sannan Allah ya yi bayanin lalle waɗanda suke watsi da umarnin Allah da dokokin Allah, to ƙarshen al'amarin safuwa, ƙarshen dukkan al'amarin wanda baya bin dokar Allah, to ƙarshe ne wanda yake mummuna. To shine sai Allah ya bada labari don a samu wani ya ce ba zai bi waɗannan dokokin ba, ko ya furta, ko kuma a aiki kaga ya saki iyalinsa amma bai bi dokar da Allah ya kaddara ba wajen saki da kuma abin da Allah ya faɗa na dokoki wajen kome. To idan mutum bai bi ba, kar ya ɗauka cewa wai ya gagari Allah ne ko kuma babu yadda Allah Maɗaukakin sarki zai yi da shi. Allah subhanahu wa ta'ala sai ce wa ka ayyin min qaryatin, wai alƙarya nawa ne, atat an amri rabbiha, wanda suka bijire ma umarnin ubangijinta, wa rusulihi, da kuma umarnin manzansa. Alƙarya nawa ne, inji Allah, suka ƙi bin umarnin Allah, suka ƙi bin dokar Allah, suka bijire, suka yi abin da suka ga dama. Fa hasabnaha hisaban shadidan, Allah ya yi musu hisabin su tun a nan duniya, hisabi wanda yake mai tsanani. Wa azabnaha, Allah ya azabtar da ita wannan alƙarya azaban, azaba wacce take wato ainihin nukura, wacce take mummuna, wacce take azaba mai wato ainihin abin azaba wacce take wato abin kyamata. Allah ya ce aksar alƙura, da yawan alƙariyu, lamma asat, a lokacin da ai atat, ai lamma asat amra rabbiha, a lokacin da suka saba ma umarnin ubangijinsu subhanahu wa ta'ala, wa amara rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam, wa amra rasuluhu, da kuma umarnin manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Alƙarya nawa ne bayan sun saba wa Allah, sun saba wa umarnin manzan da Allah ya turo musu, hasabna ha hisaban, Allah ya yi musu hisabi, ya mu'amalance su da wani irin hisabi asiran ala amalihim amaliha asayyi'a, wato ainihin aka azabtar da su, aka kuntata musu akan munanan ayyukansu. Wa azabnaha, kuma Allah ya ce muka azabtar da su azaban, wato wata irin azaba, fi duniya wal akhirah, a nan duniya da kuma wato ainihin lahira. Fazaqat, bayan Allah ya azabtar da su sai ce ku ɗanɗana, fazaqat wa bala amriha, fazaqat, ku ɗanɗana wato ainihin wannan azaba, wa bala amriha ay uqubata a amaliha asai'a, a matsayin uquba, sakamako na wato munanan ayyukan da kuka aikata. Da haka fazaqat wa bala amriha wa kana aqibatu amriha khusra, sai ya kasance wa kana nihayatiha, ƙarshen al'amarin wannan alƙarya wato ainihin khusaran, khusran ay khusaran fi duniya wa khusaran fil akhirah, sai zama ƙarshen al'amarin su a nan duniya asara, a gobe alƙiyama ma za su tashi cikin asararru. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu. Sai Allah ya ce a'adda Allahu lahum azaban shadida, Allah ya yi musu tanadin wata irin azaba mai raɗaɗi, mai ƙuna, mai zafin gaske. Fattaqullaha, sai Allah ya ce to ku ji tsoron Allah, ya ulul albabil ladina amanu, ya kuma abota hankali waɗanda suke masu imani. Qad anzalallahu ilaikum dhikran, haƙiƙa Allah ya saukar da wato ainihin tunatarwa, wa'azi zuwa gare ku. Ai nan wato ainihin fattaqullaha ya ashabil uqul, ku ji tsoron Allah ya koma abota hankula, allazina amanu billahi, waɗanda suka yi imani da Allah, wa aminu bi rasulihi, kuma suka yi imani da manzansa, bin tisali awamirihi, ta hanyar bin umarnin Allah, wajtina bi nawahihi, da kuma nisantar hanin Allah subhanahu wa ta'ala. To ku ji tsoron Allah. Qad anzalallahu ilaikum dhikran, haƙiƙa Allah Maɗaukaki ya saukar muku da abin wa'azi, ya zukuru su wa aqibatu ma'asiyatihi, yana ambatan mummunar wato ƙarshen waɗanda suke saba masa, sannan wa husnu ma li ta'atihi, da kuma ƙarshen karkatar waɗanda suka bi shi, suka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da'a. To lafazin aya ta farko da Allah ya ce wa ka ayyin min qaryatin, lafazin wa ka ayyin ay wa kam min qaryatin, Allah ya ce yana magana ne alƙarya nawa ne. Lafazin wa ka ayyin daidai yake da wa kam min qaryatin, alƙarya nawa ne in ji Allah, bi ma'ana da yawa alƙaryun da la tu'addu wa la tuhsa, Min qaryatin, daga cikin alƙaryu, atat an amri rabbiha wa rusulihi, sun bijirewa umarnin ubangijinsu, sannan kuma sun bijire ma umarnin manzansu, annabin da Allah ya turo musu. Ai ahluha, ma'abota wannan alƙaryar ko kuma wannan garin. To atat ai kafarat, kalmar atat tana ɗaukar kafircewa ko bijirewa. Alƙarya nawa ce atat ai kafarat an amri rabbiha, ta kafirce mu umarnin ubangijinta, wa tarakat amri rabbiha, suka bar aiki da umarnin wannan ubangijin nasu, falam taqbalu, ba su karɓi abin da ya umarce su da su ba. Wa fi baqiyatil aya qawlani, a ƙarshen ayar akwai maganganu guda biyu. Da haka lafazin wa ka ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi, wato atat yana ɗaukar kafarat an amri rabbiha. Alƙarya nawa ne suka kafirce ma umarnin ubangijinsu, suka ƙi su bi dokokin Allah, su bi dokokin da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mana, kamar halin da muke ciki a yau. Allah ya turo mana alƙur'ani a matsayin tsari, minhaji wanda za a bauta wa Allah da shi, wanda za akwai tsarin rayuwarmu da dokokin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gindaya, wanda za su zama daidai da halittar da Allah ya yi mana. Allah ya tsara su a cikin wannan alƙur'anin, yana da tsari, akwai dokoki, akwai hukunce-hukunce, akwai umarni, akwai hani wanda ya dace da tsarinmu da halittarmu. Amma a tat sai muka kafirce, muka ƙi mu ɗauna alƙur'ani, muka yi watsi da alƙur'ani, muka kawo tsarin constitution, muka kawo tsarin demokuraɗiyya, muka kawo tsarin turawan yamma, muka ce shi za mu bi, mu ɗau alƙur'ani su kutum da guda muka ajiye a gefe, muka ɗauko wancan tsarin, shi kanshi tsarin mun ƙi mu bi shi yadda waɗanda suka tsara suka tsara. To shi yasa kaga muna nan cikin bala'i. Fa hasabna ha hisaban shadidan, sai zama Allah yana mana hisabi tun a nan duniya, gashi nan muna girbar ribar demokuraɗiyya. Na faɗa ranar Juma'a, me ribar demokuraɗiyya mu a gare mu? Wani amfani ta samu mana da shi? Wani ci gaba ta kawo mana? Mun bar tsarin da Allah ya halicce mu akai, mun bar tsarin da Allah ya kawo mana wanda ke cike da hikima da tsari. Mun ɗauka mun aje, mun ce na Allah ƙauyanci ne, na Allah ya yi tsanani, mun ƙi, mun ɗauko wani tsari. Na ba da misali, ka zo ka ɗau hatta akan abin da ya shafi yadda za a yi maganin zubar da jini da ta'addanci da kashe-kashe, duk wata mafita da za ka iya ɗaukowa ka kawo, wallahi malam, in dai ba ta wanda Allah ya kawo ba ne, babu wanda za ka kawo wanda zai zama solution, mafita wajen daina zubar da jinin al'umma sama da a koma tsarin Allah, sama da a koma tsarin Allah. Allah ya yi gargaɗi, ya hana kisan kai, amma idan mutum bai bi ba ya je ya aikata, Allah mai ya fi haɗa a kan shi? Allah sai ce annafsu bin nafsi wa katabna alaihim fiha.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. Allah ya rubuta musu a cikin attaura hukuncin Allah, haka yake a attaura, haka yake a injila, haka yake a Qur'ani. Annan nafsa bin nafsi, Allah ya ce lalle rai idan ta kashe rai, hukuncinta shi ne a kashe ta. Ana biyan rai da rai ne. Duk wanda i ganganci ya je ya kashe wani, hukuncinsa Allah ya ce a kashe shi. Annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini, in wani ya tsire ma wani ido, ya soke ma wani ido, shi ma a soke nashi. Wal anfawa
بالأنف.
Haka idan wani ya yanke ma wani hanci, shi ma a yanke masa nashi.
Wal udhuna bil udhun. Haka in wani ya cire ma wani kunne, ba biya za a yi ba, shi ma a je a cire masa nashi, shi ma ya zauna haka.
Sunnu bi sunnu.
Idan wani ya balle ma wani haƙori, shi ma a balle masa haƙori. Sai Allah ya ce wal juruha. Idan kuma rauni kai ma ɗan uwanka, Allah ya ce qisas. To shi kuma sai a yi qisasi, sai a auna gwargwadon raunin da kai masa, kai ma sai a yi maka. Shi aunawa ake, kisasi ake yi. Abin da ke cikin wannan ayar na tsare ran mutum shine wanda duk yake da garantin da yaƙinin idan ya kashe wani, duk inda ya shiga a duniya za a nemo shi a kashe ne, wallahi ba zai kashe ran kowa ba, wallahi ba zai yi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Idan zama ina jin tsoron kan na yi abin da zan taɓa ran wani, kar na kashe wani a kashe ni, dan ina son rayuwata, zan tseratar da ran wani dan kawo ta tsira, ai al'umma za ta zauna lafiya, kowa ya tsira kenan. Amma an bar ƙofar a buɗe, mutum ya je ya kashe mutane yadda ya ga dama, kuma a kama shi, kuma a yi ta shari'a. A shekara 10 ana shari'a, a shekara 20 ana shari'a. Na ba da misali ran Juma'a a huɗuba, ka dubi misali da wanda suka kashe matan nan a Kano kwanan nan, suka kashe ta da 'ya'yanta guda shida, su bakwai, suka riƙa kwankwaɗa mata duka da ƙarfe a ka, sai da suka kashe ta gabaki ɗaya da 'ya'yanta su shida. Aka kama mutum na farko, aka kama na biyu, aka kama na uku. Ai fira da waɗanda suka gansu, aka yi fira da iyayen da suka haife su, suka ce wannan aikin ba shi ba ne na farko da suka yi. Suka yi tabbatar su ma a zo a tattauna da su gaban jami'an tsaro, suka tabbatar da su ne suka yi aikin, suka yi ikirari da kansu.
Muna karatu.
Amma har yanzu idan ana karanta rahoto sai ka ji an da cewa wai waɗanda ake zargin su da kashe mata da yara guda shida saboda demokradiyya, har yanzu ba a yanke musu hukunci ba, har yanzu ba a yi ba, kuma ba za a yi ba, ba za a yi ba. Wannan ita ce demokuraɗiyya. Har yanzu ba a yi ba, kuma ba za a yi ba. To yaushe wannan tsarin, ta yaushe ne wannan tsarin zai samar wa da mutane mafita?
Babu.
Babu rana. Ɓarawon akuya ya shekara 6 a gidan yari, amma wanda ake tuhuma da billions of naira sai ka ji an ba da belin shi kawai, ya fito ya ci gaba da rayuwarsa.
Takara ma zai yi.
Ko ka ji ma ya fito takara a wata jiha, ana tuhumarsa da billions of naira, an kama shi a EFCC, an yi waye, amma an ba da belin shi ya dawo, har takara ma zai yi. Amma ga wani can waya ya sata ta 10,000 ko 50,000 yana can a gidan prison. Yau za a zauna lafiya? Babu mafita a wannan tsarin. An kawo shi ne an yi watsi da addinin mu, an yi watsi da abin da Allah ya tsara mana. Kuma muna nan har yanzu ba mu faɗaka ba, ba mu san ma ta yaya za mu faro gyaran ba. Yau Qur'ani ya koma kawai sai dai a karanta shi, shikenan a aji, kuma ba dan haka Allah ya saukar da shi ba. Allah cewa iwa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. Wanda bai hukunci ba, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, Allah ya ce irin waɗannan kafirai ne. Fa ulaika humul kafiruna, inji Allah. Allah ya saukar da shi ne dan a yi hukunci da shi. Tsari ne, dole ne ka bi shi. To yau Qur'ani ya koma kallo kawai, ya koma hoto, abin kawa da ado, alarmomi su ta karantawa a sallah, a yi tarawihi da shi, a yi tahajjud, a yi tafsiri, ana karantawa, ana fitar da ahkamun tajwid. To ba dan waɗannan hukunce hukuncen tajwidi Allah ya saukar da Qur'ani ba. Allah ya saukar da shi ne dan a yi hukunci da shi, dan a yi hukunci da shi. Arama mun karanta sama mimbari, ka karanta mana ayan nan, ƙara bayani akan ta. Allah ya ce wa adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض.
Kamar me?
ليستخلفنهم في الأرض وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا.
Menene sharaɗin?
يعبدونني لا يشركون بي شيئا.
Allah ya ce me?
ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu minkum. Allah ya yi wa masu imani daga cikin ku alƙawari. Mun yi bayanin minkum ɗin nan, wace irin minkum ce? Minkum ce da aslan khitab ne da Allah yake yi da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya yi alƙawari wa masu imani daga cikin ku, domin su ne farkon masu imani, su ne idan Alƙur'ani ya sauka yake magana da su kai tsaye, mu sai dai mu shigo daga baya idan da sharaɗin mun yi aiki irin nasu. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Allah ya yi wa masu imani alƙawari daga cikin ku, wa amilu salihati, da kuma masu yin aiki na ƙwarai daga cikin ku. Wanne irin alƙawari? Allah ya musu alƙawari la yastakhlifannahum fil ardi. Allah ya ce sai na kalifantar da ku a cikin wannan doron ƙasa. Imam Suyuti ya kawo a cikin asbabun nuzul na saukar wannan aya, bayan Annabi ya dawo garin Madina, sahabban Annabi Muhammad sun zo sun tambaye shi, sun yi gungu suka ce, ya Rasulullahi, wai irin waɗannan matsaloli da muke ciki, matsala tun a Makka ba mu zauna lafiya ba, wasu sun baro matansu, wasu sun baro 'ya'yansu, wasu sun baro dukiyoyinsu, duk dan su yi musulunci. Yau ga su a garin Makka, a Madina. Kasan mun samu musulunci a sauƙi mana, mun samu musulunci a arha, ba a dake mu ba akan musulunci, ba a zage mu ba, ba a kashe wasu namu ba, ba a cutar da mu ba. Su kuwa sai da aka kashe wasunsu, sai da aka raba wasu da matansu, sai da aka raba wasu da 'ya'yansu, sai da aka raba wasu da dukiyoyinsu, duka akan al-islam, akan musulunci. Suka ce, ya Rasulullahi, wai yaushe ne za mu samu natsuwa mu bauta wa Allah yadda muke so cikin aminci, ba tare da tsoron kowa ba, ba tare da an tsangwame mu ba, ba tare da an zage mu ba, ba tare da ana nuna mu a cikin jama'a ana cewa ga sunan musulunta ne suka yi? Sai Allah ya turo wannan mala'ika Jibrilu ya bawa manzon Allah wannan amsar, ya gaya wa sahabban nan. Allah sai ya zo da ita da siga na alƙawari. Allah ya ce wa adallahu alladhina amanu, Allah ya yi wa masu imani daga cikin ku alƙawari da wanda suka dage suna aiki na ƙwarai. Allah ya muku alƙawarin abu na ɗaya, la yastakhlifannahum fil ardi, Allah zai khalifantar da su a doron duniya. Allah zai ba su shugabanci, zai ba su ƙarfi da fawa. Allah ya yi wannan alƙawari, la yastakhlifannahum fil ardi, zai khalifantar da su a cikin duniyar nan. Dan aikin Allah ne, shi ke gawar da wasu ya kawo wasu, shine wa yaj'alukum khulafa al-ardi, shine wanda yake sanya ku khalifofi a doron duniya. La yastakhlifannahum fil ard, zai khalifantar da su a doron duniya. La yastakhlifannahum fil ardi, me a na gaba?
استخلف الذين من قبلهم.
Kamar sakhalafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya khalifantar da waɗanda suka zo kafin su. Alƙawari na farko kenan.
ليمكنن لهم.
Alƙawari na biyu, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Sannan Allah ya ce ne alƙawarin zan ba su tamkini a wannan duniyar, za su zauna da ƙafafuwansu, ka yi sallar azhar da la'asar da magariba da isha'i a jam'i a cikin kwanciyar hankali da natsuwa, ku kira sallah a ko ina ba ku da fargaba. Ai da ko irin waɗannan guraren ba a kiran sallah, ka isa in ka kira sallah sai a ce wani abu zai faru da kai. Ba yi haka ne a tsoratar da mutane. Idan ka je akwai wasu guraren da muka zagaya a Abuja, cewa ake ma an ka kira sallah za ka mutu. Ba haka ba ne? To yau fa akwai inda ba a kira sallah? Babu. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Allah ya ce wannan addinin da na yadda ku yi shi, Allah ya ce zan ba ku tamkini a kansa, za ku samu yarduwar Allah da natsuwa a doron duniya. Yau ina ne musulmi ba zai je i daga kansa i alfahari ya ce ni musulmi ba ne? Ina ne? Babu wannan gurin. Amma da fa da ɓuya kake, musulman ma ƙwarori ne, yan kaɗan ne.
Allah ya ce to wannan zai wuce, ya wuce ko bai wuce ba? Allah sai ya ce da su wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, sannan zan canza musu daga wannan yanayin na tsoro zuwa ga aminci, inji Allah. Allah ce zan canza muku wannan yanayin na tsoro, na firgici, na tashin hankali, na barazana daga abokanan adawa, daga makiya. Allah ce na yi alkawari zan canza muku daga wannan yanayin zuwa ga aminci. Allah sai ya sa sharaɗi guda da idan sun cika zai cika musu wannan alƙawuran guda uku. Sharaɗin shine Allah ya ce ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'an, ku bauta min kada ku haɗa ni da komai, inji Allah. Matuƙar ku tsayar da tauhidi, ku yadda za ku bauta wa Allah shi kadai ba tare da kun haɗa shi da kowa ba. In ka tashi roƙo Allah za ka roƙa, in ka tashi kira Allah za ka kira, in ka tashi ibada Allah za ka bautawa. Ba ka haɗa Allah da kowane irin abun bauta, ba ka haɗa Allah da Lata ko Uzza, ba ka haɗa Allah da wasu shehunnai da kake roƙonsu, kake kiran sunansu koma bayan Allah. Allah kaɗai ka riƙe da bauta. To Allah ya mai alƙawari in kun riƙe shi shi kaɗai, ba ku yi shirka ba, ba ku yi kafirci ba, Allah ya yi alƙawarin sai ya tabbatar muku da waɗannan alƙawuran guda uku. Sahabban annabi da suka tsare wannan ba su bar duniya ba sai da Allah ya cika musu wannan alƙawarin. Sai da Allah ya cika musu alƙawari. Allah ya musu alƙawari na farko, Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar musu da shugabanci, sai da zama duk duniya an yi lokacin da jira ake daga Makka ko Madina, Sayyidina Abubakar ko Umar ko Usmanu su ba da umarni ko doka, duk a ɗabbaka wannan abin a aiki, sai dai inda musulunci bai kai ba. Sannan duk wata daula ta kafirci sai da ta koma ƙarƙashin addinin musulunci, sai da ta koma ƙarƙashin kulawar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da jama'arsa. Alƙawari na farko kenan. Alƙawari na biyu, sai da wannan addinin Allah ya tabbatar da shi ya shiga lungu da saƙo ko'ina a ƙasashen duniyar nan. Allah ya sa karɓuwar addinin musulunci a zukatan bayin Allah. Sai ka samu waɗanda suka fi kowa tsanan musulunci, to kuma a cikinsu suka fi musulunta. Yanzu hatta wannan American da take ta faɗa da musulunci da musulmai, an yi ittifaqi ba inda ake shiga musulunci yanzu a duniya kamar can. Kullum suna yaƙar musulunci, suna yaƙar musulmai, suna cusa ƙiyayyar musulunci da musulmai a zukatan 'yan ƙasar, kuma kullum 'yan ƙasar suna gane musulunci ne addini na gaskiya. Ba haka ba ne? Shi ne. Sannan Allah Maɗaukakin sarki sai da yawa to ainihin canza musu wannan yanayin na tsoro da firgici da tashin hankali ya koma aminci. Ya zama musulmi bai da fargaba a duk inda yake a duniya, bai da fargaba, bai da tsoro, bai da firgici. Allah ya cika musu alƙawarinsa da sharaɗin ya abuduna ni la yushriku bi shay'a. To yanzu ina cikin abin da ya jawo mana wannan matsalolin da tashin hankalin, shugabancin babu. Bayan nan wato ainihin addinin ya koma wato ainihin ana wasa da shi. Bayan nan Allah Maɗaukakin sarki ya dawo mana da tsoro a madadin amincin da muke mishi. Me dalili? Wancan sharaɗin da sahabbai su kiyaye shine muka karya. Mun gagara mu bautawa Allah shi kaɗai. Mun ɗauka kawai fa da ka zo ka yi sallah, in kana azumi, in kana zakka, in kana aikin hajji, wai kana ɗauka fa shikenan. Ga shirka a tare da mu dumu dumu ta ƙin yin hukunci da abin da Allah ya saukar. Ba ma iya yi a gidajenmu, ba ma iya yi a masallatanmu, ba ma iya yi a unguwanninmu. Abin da muke da iko ma ba ma iya yi, ballanta ne abin da ba mu da iko. Mun ajiye tsarin. Wannan tsarin na demokuraɗiyya, dukkan malaman musulunci kan sun yi tufaƙi wannan tsarin tsari ne na kafirci, tsari ne da yake kishiyanta Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka shiga tsarin ne da sharaɗin Kyamar abin kuma kana ƙoƙarin kawo gyara a cikinsa. Idan ba za ka iya kawo gyara a cikinsa ba, wallahi baka da dalilin shigarsa a ciki a gurin Allah maɗaukakin sarki. Babu. Babu. Shi yasa malamanmu muna kyautata musu zato, irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, yana cikin wanda ya ta kira, ya ce a shiga aikin nan na soja, a shiga aikin nan na 'yan sanda, a shiga aikin cikin siyasar nan, a shiga kaza, a shiga kaza, a shiga, ba don komai ba, don ya zama musulunci da musulmai suna da wakilci a cikin tsarin, domin tsarin ne da ko da mu ko ba mu za a yi. To mu shiga da ya zama muna da wakilci a ciki, addinin mu yana da wakilci. To yau ina waɗanda suka shiga don su wakilce mu? Shin wani irin ci gaba ko kawo mu addinin musulunci? Me kuka canza na kafirci dalilin shigarku kuka kawo musulunci a ciki? Muna tambayar ku ne. Idan babu wannan, ita ce manufar da ta sa malamai suka halatta cewa a shiga. In babu shigan ku bai da amfani. To ka kalli waɗanda duk suke wakilcin damu, shin musulunci da musulmai suke wakilta ko aljihunansu? Na'am, aljihunansu. Musulunci suke wakilta ko aljihunansu? Aljihunansu. To me amfanin shigan? Eh, sai kalilan. Malam gabe ce sai kalilan. To kalilan din kamar wa? Ba mu misali, tunda kai ka kawo wannan istisna'i, sai ka kawo misali.
Da.
Ya ce kamar Zamfara sun kawo shari'a musulunci. To kai ka ji arama. Wannan shari'a da Yariman Bakura ya ƙoƙarin kawowa ta yi tasiri idan za mu yi adalci, kuma ya yi ƙoƙari, ta yi tasiri ko da kaɗan ne. Kun san tasirinta? Eh, ta yi tasiri. Wata rana wani malami na tauhidi yake gaya mu, ya ce kafin shari'an nan ta Yariman Bakura, to 'ya'yansu da su ma haka suka yi zuwa makarantar boko, ba a sa hijabi ko mayafi. Yadda yarinya kiristar anniya za ta taho tsurata, hakan musulma ma za ta taho babu wani mayafi. In akwai mai shekara 40 a nan ko 50, ya tabbatar mun da maganar nan ko ya karyata ta. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma dalilin shari'ar musulunci nan sai ya zama akwai bambanci tsakanin mace kirista arniya wajen school uniform da musulma. Har yau akwai wannan bambancin ko babu? Sai zama akwai ɗauka ta ba da dama mace musulma ta sa wani abu mai kama da hijabi, ta rufe fuskarta da kanta da ƙirjinta da bayanta. Doka ta ba da dama a matsayinta da ita musulma. Tasirin wannan shari'a ta ɗan yi tasiri ko ba ta yi ba? Ta yi. A shi nan har yau kuma ana sa hijabi kuma har ƙasa a wasu guraren, sai dai inda wannan shari'ar ba ta yi tasiri ba ko doka ba ta yi tasiri ba. Amma an ka je jihohinmu yanzu irin Kano ma, yara har ƙasa suke sa hijabinsu, irin Kaduna, irin Zamfara, irin Katsina, ba bai hijabin zuwa makarantar boko bai da bambanci da hijabin zuwa islamiyya a waɗannan makarantu. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Har Sokoto ko Birnin Shehu bai da bambanci. Tasirin wannan waye? Wannan shari'a ne. Amma ita kanta wannan shari'ar a baki ne aka yayata ta, a aikace kashi 70 cikin ɗarinta baya aiki, baya aiki, baya aiki. Inda yana aiki, da halin da Zamfara take ciki a yau bata kasance a cikin shi ba. So ba gaskiya ba ne? Haka ne. To Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani ne don a yi hukunci da shi. To ka duba yadda muka bai da Alƙur'ani.
Ya koma kawai muna daddankawa a ɗakunan mu, a masallatan mu, amma ba a hukunci da shi. Mun koma mun yi riko da hukuncin jahiliya. Allah ya ce afa hukumul jahiliyyati yabghun.
أفحكم الجاهلية يبغون.
Wa man ahsanu min Allah.
ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Allah ya ce yanzu hukuncin jahilai, duk wani hukunci da ba na Allah ba, sunan wannan hukuncin hukuncin jahilai. Ku ji wannan ka'idar da kyau, kowa ya kawo shi. Allah ya ce afa hukumul jahiliyyati yabghun, yanzu hukuncin jahiliya za ku riƙa? Duk wani hukunci, duk wani doka da ba ta Allah ba, wannan dokar ta jahilai ce. Sai Allah ya ce wa man ahsanu min Allah hukuman. In ka ce ba hukuncin jahilai ba ne, wannan hukunci ne ya kai na Allah kyau da tsari? Yanzu waɗannan mutanen rai bakwai suka kashe, amma wannan hukuncin na jahilan shi ne bai yadda nan take a kashe su ba. Yanzu an ɗaukar musu lauya, suna da lauya nasu, gwamnati tana kula da su, ana ba su tsaro, ana kulawa da lafiyar su, cin su da shan su, ana kuma tsaron lafiyar su kan ma wani abu ya same su. In ka je su irin wannan special guri ma ake tsarewa, ake tsare su don kan wani ma abu ya same su. In aka ce za a shiga kotu yau da su rana kaza, za a ba su mota mai kyau lafiyayya, a ɗauko su a kawo su kotu, a aje su a wani special guri, sai an ƙaro jami'an tsaro don kar wani abu ya faru da su a kotu. Waɗanda abin ya faru a idonsu da waɗanda suke da haƙƙin kisan za su fita su yi bayanin wanda abin da ya faru da su, abin da aka yi musu. Lauyansu zai miƙe, wanda demokuraɗiyya ta ba shi dama ya tsaya ya kare su, zai ce doka ta kaza a cikin section kaza ba ta yadda ba haka kawai a zo a kashe su don sun kashe wasu mutane. Zai ce bai yadda ba, zai ba su kariya, zai shiga ya fita ya ce sashi section kaza a cikin kaza ya ce suna da damar su ɗaukaka ƙara, ko kuma a tambaye su, ko a kai su asibiti a gwada kwakwalwarsu, a tabbatar wai shin ma suna cikin hayyacin su suka yi wannan abu ko wani abu ne faru. Duk yadda zai ba su kariya sai ya ba su. Abin da yake faruwa kenan yanzu. Don Allah, da wannan tsarin da tsarin Allah, wanne ya fi? Yanzu wannan tsarin ba zai ba da damar wasu ma gobe su kisa ba? Ba ga shi na faruwa ba? Amma tsarin Allah fa, tsarin Allah fa. Ka bar maganar na kisa, ka tafi na sata. Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا. فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
Wallahu
والله عليم حكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wasariqu wasariqatu, Allah ce ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, Allah sai ce faqata'u aydiyahuma, a yanke hannayensu. Haka ne, nakala min Allah. Wannan shine hukunci daga gurin Allah. Idan ba aka samu ɓarawo ya saci dukiyar mutane da ta kai nisabin da za a zartar da haddi, Allah sai ce to a yanke hannayensu, a guntule hannunsu. In an tashi ana yanke nan a sunnar Manzon Allah, idan an yanke nan kaga mutum da yankakke haka, duk inda ya shiga a duniya wata alama ne, wani signing, is a signing da yake nuna cewa ya taɓa yin sata, an yanke mai hannu. Inda abu na farko, in ku baƙo ne ya zo muku da ake alamta muku, to ku ya tara da shi ya taɓa yin sata, ɗaya kenan. Na biyu, ya ja muku duk zuri'a ku, za a ce su ne a zuri'a su aka samu mai guntulun hannun nan. Ya ja muku duk familin, ya ja muku.
Kuna da sign, kuna da alama ɓarawo a cikin ku guda ɗaya. Wani ba shi ya sata ba, amma saboda bala'i da yadda wani a gidansu ya ja musu kunya, wallahi bai iya zaman garin, sai dai tashi ya canza gari saboda an samu ɓarawo kwara ɗaya a danginsu. Wannan zai sa a kiyaye ko ba zai sa a kiyaye ba? Allah ya ce fakata wa aydihuma, a yanke musu hannaye. Shi wannan ya ƙara da yin sata to abu ne mai wahala. Sannan a garin da ayi wannan da wahala a ƙara bari wani ya ƙara bari a kama shi da dukiyar wani, alhali ga wani nan yana yawo da guntulallen hannu, kuma ya zauna a garin su ya fi mai alkhairi, inda a san shi a san me ya sata aka mai hukunci, in ya tuba shikenan. Dan in ya je wani gari duk inda ya je alama ce cewa ɓarawo ne. Don Allah akwai hikima a wannan hukuncin ko babu? Akwai tsari ko babu? To sai yan demokuraɗiyya suka ce ai wannan kuskure, ya za a yanke wa mutum hannu kawai dan yayi sata? To sai ya zama satar ta ƙaru ko ta ragu? In yau ina ne ba a sata? Ta sata ta yi yawa, har ɓarawo yanzu ba gani yake in ya sata aka biyo shi, in ya je gurin hukuma yana ganin ya sha ya tsira, iyaka a ɗanyi wasu abubuwa kawai. Ɓarawo nawa ya fi ka gata ma? Yanzu har gwara kai mai ɓarawo ya je gurin hukuma da kai mai gaskiya ka je gurin hukuma, saboda shi yana da hanyoyin da zai fita, amma kai baka isa ba. Wannan sai ya haifar da sata sai ta yawa. Ka je inda ake wannan hukunci ka gani, da inda ake hukuncin wanda ya kashe a kashe shi da ɓarawo in yayi ka gani, a matsalar ƙaruwa ta yi ko raguwa ta yi? Raguwa ta yi, matsalar raguwa ta yi, babu ita ba, don kowa ya san in kai za a yi maka. Amma munan tunda babu tsari ba doka gashi nan. Eh, yanzu jiya ake ban labari a Lugoi Aramba, inda muka je masallacin Malam Mahmud Sani inda yake tafsiri. Tabarma ce aka kawo ana rabawa a masallatai, an ce kamar ko dan gidan shugaban kasa ne yake tallafin tabarma ko wani abu, wajen tabarma dai 2000 aka kawo musu irin da ya haka. Wai ganin tabarmin sun yi yawa, mutane suka kama wawa. Masallaci aka kawo, amma mutane suka kama wawa, su kowa na ɗiba. To wani garin cin banza ya aje mashin ɗinsa, ya je ya ɗebo tabarmar sata, ya ɗebo ɗauri guda, ya zo mashin ya ce ɗauke ni. Ai shi ya saci tabarma mai tsada, ya sato shi ma an saci. Eh, sai ga shi da tabarma da kimar ta, darajar tabarma ya kai kusan miliyan 1 da wani abu. Eh, ya aje mashin ɗin miliyan 1 da wani abu, ya je ɗebo tabarma. To haka fa al'ummar mu take, kusan kowa ɓarawo ne. Tunda I'm telling you, Allah, tunda ba a hukunci, ba manya ba ƙanana, wani iyi ƙarama wani iyi babba, shi da kawai bambancin, kusan kowa ɓarayi ne, wani iyi da biro, wani iyi kuma ta zahiri da hannu, shi da kawai bambanci. Ko ba haka ba ne kai shi vice kuma ai ɓarayi ne. Kuɗin da kuke karɓar mai yan keke ba sata ba ce? Nawa kuke ba gwamnati, nawa kuke kashe? Eh, duk gashi nan. Allah ya sa muna ganewa. Da haka tsarin ya lalace, an ƙi amfani da hukuncin Allah. Inda ka duba ka gani, mun karanta hukuncin zina a nan. Idan mutum ya zina, mace ne ko namiji, in bai da aure za a mai bulala 80. Idan yana da aure za a jefe shi. Sai aka ce shi ma wannan hukuncin ƙauyanci ne. Allah ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Allahu akbar. Kaga wannan shine hukuncin mazinata: azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Ka san ta ba da nace yasa nace a kawaya ai wa kowannen su bulala 100, inji Allah. Wannan hukunci ne na waɗanda ba su taɓa yin aure ba. Amma idan ka taɓa yin aure, Allah sai ce ash-shaykhu wash-shaykhatu farjumuhumal battata nakalan min Allah. Wannan babu a Qur'anin da ke kanka arama.
Babu.
Wannan sai na kaina. Bai cikin Qur'anin ka. Ita ma ayar Qur'ani ce, amma ba ta Qur'ani, eh.
Ba da ciki.
Ba ta ciki ko tana ciki?
Ba da ciki.
Kuma ayar Qur'ani ce, nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Kwarai, Imam al-Bukhari ya kawo ta, ya mata babi su kutum da guda. Aya ce a cikin Alqur'ani amma ba ta Qur'ani.
Ai kuwa.
Ta yaya? Wani ya kamata ya tambaya ta yaya ko? To imam yi bayani, ku ne limamai, yi bayani ta yaya. Ya ce ya bani gari fa. Nakalan minan lahi, idan saurayi ne bulala 100 za a yi masa, idan tsoho ne za a jefe shi gaba ɗaya wani ya taɓa yin aure. To sai aka ce wannan tsarin ƙauyanci ne. Inda a tsarin demokuraɗiyya sai ta ce ai rashin sanin haƙƙin ɗan adam ne in yayi zina ma ka ce za ka hukunta shi. Ka ce inda mutum ya kai shekara 18 yana da 'yancin yi abin duk da yake so, yana da 'yanci. Inda za ka aurar da 'yarka bata shekara 18 ba, suna 'yan human rights suna iya maka ka kotu. Amma kuma da za ta yi zina ta haihu ƙasa da shekara 18, don kuma bata yi laifi ba. Eh, su idan zina ta faru, in dai kawai aka lissafa aka auna, in dai da yaddarta da yaddar shi, ba dole ya mata ba, shikenan. Na taɓa zuwa wata makaranta cikin manyan makarantu a ƙasar nan, wai dokar shine mace ta tashi, namiji ya shigo hostel ɗin mata, to shine ya saba wa doka. Amma dan mace ita ta bar hostel ɗinsu ta tafi gurin saurayinta ko ɗakinsa ko ɓangaren maza, ita ba ta saba wa kowa ba. Eh, lakta ku da kuka yi boko haka ne ko? Kun yi irin wannan rayuwar? Ai ga hula ne ka hanya. To kaga ba kai ba kai ai.
A wai ma.
Ga dakta san da ERYS yana sa uniform ɗin ne ya gaya mun wai akwai wani abu da suke ko social menene, gaya mun abin nan da suke da daddare.
Dai shiru dai.
Social night. Ku ji tsoron Allah.
Ya buga.
Ku ji tsoron Allah.
Buga kaza da gashin ta.
Kawai sai mata su fito, maza su fita, ya fita social night cikin dare da 'ya'yan mutane. Ku ji tsoron Allah, Zaharaddin. Wallahi malam, yarinya ta balaga, ga saurayi ya balaga. Allah ya shirye da mu. To sai aka ce wannan ma ƙauyanci ne. To don Allah yanzu da aka ƙi azartar da hukuncin Allah wajen zina, ya taƙaita zina ko ya sa ta yi yawa? Ta yi yawa, ta yi yawa cikin al'umma. Ku gane wannan tsarin ba zai taɓa kawo mana gyara ba fa. Wallahi mala, tsari ne da yake ruguza mu, yake ruguza addinin mu. Haka duk abubuwa gashi nan. To shine abin da ya faru. Wannan shirka da Allah, wannan kafircin. To shine Allah ya ce wa ka ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha, ay kafarat an amri rabbiha. Alƙarya nawa ce, in ji Allah, da ta kafirce ma umarnin ubangijinta wa rusulihi da manzanninsu, fa hasabnaha hisaban shadidan wa azabnaha azaban nukura. Allah ya yi musu hisabi, ya gaggauto musu da hisabi.
Kuma ya azabtar da su azaba mummuna, in ji Allah. Yanzu duba abin da ke faruwa a mataki na duniya, abin da aka waye gari da shi daga jiya zuwa yau tsakanin ƙasar Iran da Amerika. Iran ƙasar Shi'a ce, amma me yasa mafi yawanci ake magana a kanta kuma ake kyautata mata zato? Ai ɗabbaka shari'ar Allah ne. A yau ta kai a duniyance da ma'auni na duniya, babu wata ƙasa da take nuna izza na musulunci irin ƙasar Iran. Me ya nuna haka? Ka kalli abin da ke faruwa na rigima tsakanin Isra'ila da Falasɗin. Duk ƙasashen musulmin da ka sani na duniya, wacce ƙasa ce take nuna ma Isra'ila yatsa bayan Iran? Wacce ƙasa ka sani? Babu. In ma akwai su, ba su kai su ba, ba su kai ta ba, babu. Mu nan duk ire-iren mu, ƙasashen mu da sauran ƙasashen, iya abin da muke iya shine in mun zo ƙarshen karatu ko ƙarshen sallah mu yi addu'a. Amma Iran tana kai musu gudunmawa ta fuskar yaƙi da kowace irin gudunmawa da ake bayarwa ta ƙarƙashin ƙasa. Saboda me? Saboda Allah ne ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl.
وأعدوا ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم.
Na'am. Wa ma tunfiqu.
وما تنفقوا من شيء يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin, ku yi tanaji na ƙarfi, na kuwa. Wannan kiran Allah ne. To a duk ƙasashen nan me yasa Iran take iya fitowa ta wannan? Ai tanadin da ta yi ne da ɗabbaka umarnin Allah a aikace. Mu yanzu duk sai hargowa, ko kashe mu aka yi ko ɓata mana rai, iyaka mu hawan bari bai ta ɓanɓama, mu yi kamar mu fashe, mu yi kuka, mu ƙare mu gama, iyakar ta nan. Haka ne ko ba ka wani? To me muke yi bayan wannan? Babu. Saboda zuciyar ta mutu, babu wani tanadi, babu wani kuwa. Shi yasa su talakawa ma in ba irin wannan ɓanɓamin kake ba, a yi ɗau caji, sai su ɗauka kai ma kamar baka da imani ko kai ma ba na Allah ba ne. Amma duba ga abin da ya faru, ita kaɗai ce wacce take kai ma waɗannan bayan Allah gudunmawa. Sannan Amerika, duk abin da Isra'ila take na cin mutuncin al'ummar Falasɗin, Amerika fa goyon bayan ta take yi. To mu laifi ne in mun goyi bayan Iran dan tana ƙasar Shi'a? In dai Isra'ila za ta kashe mata, ta kashe yara ƙanana, ta kashe musulmin ƙasar, ta kashe kiristan ƙasar, dan ko ba fa musulmi kaɗai suke kashewa ba, ai har coci coci suna sa bama bamai. Kuma a wannan gabar kuma Amerika tana tare da Isra'ila. Amerika take da'awar 'yancin kai, haƙƙin yara, haƙƙin mata, amma tana kallo ana kashe yara, ana kashe mata, kuma shekara da shekaru an hana musu 'yancinsu. To mun laifi ne in mun goyi bayan Iran akan ƙasashen Amerika da sauran ire-iren su? Da haka muna goyon bayan ƙasar Iran ta ci gaba da kaima duk wata ƙasa da ke tare da Amerika, ta ci gaba da kai musu hari, har mu ma in ta kama ta kawo mana hari. An ƙi a wuce hakan. Eh, sai ta fara duk sai mu mutu, Allah zai tayar da mu akan imanin mu, haka annabi ya faɗa. Yub'asu nasu ala ma mata alaihi, kowa za a tare shi akan abin da ya mutu. Sai a tada mu akan in ka mutu kana tare da kana goyon bayan Amerika, ka tashi kafiri arne. In ka tashi kana goyon bayan Iran, ƙasar musulunci da musulmai, ka tashi tare da musulmai yan uwanka. Shikenan.
Amma ya za a idan kana nan tana Najeriya, tana ƙasarka, ta sauke sansani na Amerika da kafirai da Turawa, kuma ana amfani da su wajen kaiwa musulmi yan uwanka hari, sai ka ce kar su shigo? Kenan ka fifita ƙasarka akan Allah da manzon Allah da addinin Allah. Mu ba mu daga cikin masu wannan kabilanci, ba mu daga ciki. Mu muna fifita addini ne akan ƙasa, muna fifita addini ne akan yan uwantaka na jini, muna fifita addini ne akan gari. Yanzu duba ga sun kashe shugaban Iran, sun kashe shi a daidai lokacin da ake tsakiyar tattaunawa da sun maslaha a gaya za a yi. To ƙasashen nan da suke tare da Amerika, Amerika ta sauke sansani na sojojinta a cikinsu, kuma tana amfani da su tana kai ma Iran hari. Sai ka ce Iran kar ta kai musu hari a waɗannan ƙasashen don suna ƙasashen musulmi? In kai haka ka yi adalci? Kamar mutum ne bai zo ya makale tare da Alaramma, sai ya riƙa yaƙata. Ni kuma sai in ce saboda yana tare da Alaramma na ba zai ɗaga mai ƙafa, gwara in kashe su har Alaramma. Sai araba kai sai ka tashi da imani dan ba kai na kashewa ba. Anya an gane misalin? Wallahi malam, muna tare da Iran 100%, Allah ya zama shaida. Allah kuma ya taimake ta akan wannan yaƙi da kafirci. Amerika ba tana yaƙar Iran ba ne don tana ƙasa ta 'yan shi'a, a don tana ka kalla fa da suka kashe fashi Ayatullahi Khomeini, ka kalli abin da Trump ya ce, wai sun kashe ɗaya daga cikin manyan 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda fa, ka san me yake nufi da ta'addanci? Musulunci ne yake nufi, musulunci ne yake nufi da ta'addanci. Wallahi Trump kai ne ɗan ta'adda. Ba ɗan ta'addan ƙasa a duniya kamar Amerika. Muna roƙon Allah ya ruguza ta, Allah ya rusa ta, Allah ya rusa ta da su da masu goyon bayan su baki ɗaya. Abin da suke nufi, yuriduna li yutfi'u nuran lahi bi afwahihim.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره، والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Allah ya ce yuriduna li yutfi'u nuran lahi, manufarsu shine ya za su yi su disashe hasken Allah. Duk wata ƙasa da take da ƙarfi da tasirin musulunci, ya za a yi su mayar da ita baiwarsu, ya zama ba ta tasiri, sai dai a bita a tsarin demokuraɗiyya, a tsari na kafirci, a daina bautar Allah, Alƙur'ani ya daina aiki, a koma ana bin tsarin su da dokokinsu. Allah ya ce wallahu, Allah kuma ya yi alƙawari, mutimmu nurihi, sai ya cike haskensa na addinin musulunci, walau karihal kafiruna. Allah ce ko da kafirai ba sa so, Allah ya yi alƙawari sai ya cika wannan hasken nashi. Allah kar ka ba su sa'a, Allah kar ka ba su nasara. Wani gun Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi wa law kariha al-mushrikuna.
رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Huwa allazi arsala rasulahu bil huda, Allah shine wannan wanda ya aiko annabinsa da shiriya, wa dinil haqqi, da kuma addini na gaskiya. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi. Allah yayi alƙawari sai ya dora wannan addinin akan kowane addini, walau karihal mushrikuna. Allah ya ce ko da mushrikai ba sa so. Eh, Allah ya ce ko ba sa so sai ya ɗora wannan addini akan kowane addini. Wannan ci gaban da addinin musulunci yake shine ba sa so, kuma Allah ya yi alƙawari sai ya ce da shi gaba.
Allah ya riga ya gaya mana waɗannan mutanen wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum.
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا.
Wa man yartadid minkum an dinihi.
ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة.
Aha, wani gun Allah ya ce walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum.
ولن عنك اليهود ولا النصارى ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Qul inna hudallahi.
قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Wani gun Allah ya ce ha antum haula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi.
هؤلاء تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ.
Allah ya ce qul mutu bi ghaizikum.
قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Wani gun Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilayhim bil mawadda.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي.
Me laifin su? Tusirruna ilaihim bil mawaddati wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum.
بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم.
Wa man yaf'alhu minkum.
ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Wani gun Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu Yahuda wan nasara awliya.
أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء.
Saboda me?
بعضهم أولياء بعض. ومن يتولهم منكم فإنه منهم.
Inna lillahi.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
بارك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lokaci yayi.